بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 59 cikin wannan sura mai albarka, suratul Anfal. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 60 daidai. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya dangane da hukuncin shan taba. An sha mun wannan tambaya, duk kuma amsa ɗaya nake bayarwa. Hukuncin shan taba haramun ne bisa ga zancen da shi ne fi inganci, domin bincike da ya nuna cewa taba tana cutarwa. To dukkan abin da ke cutar da hankalin ɗan adam ko lakar jikinsa haramun ne cikin addinin musulunci. Kuma duk abin da zai cutar da hankali ko ya cutar da jiki to yana amsa sunan khabith. Ubangiji ce qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Kace da su al-khabith, wato abin da yake datti ko guba, ba yanda za a yi daidai da abin da yake at-tayyib, daddaɗan abu kyakkyawa, ba za su zama daidai ba. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da kuwa yawan al-khabith din ya burge ka, ko da yawan gubar ya burge ka, ko da amfani da ake samu na duniya a cikin wannan dattin ya burge ka, ba dai zai zama daidai ba da abin da yake halal. Ubangiji ta'ala kuma ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin At-Taura da Linjila da cewa abin da zai zo yayi shine ya halatta wa mutane at-tayyibat, ya kuma haramta musu al-khaba'ith, wanda al-khaba'ith jam'i ne na khabith. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Wannan ita ce siffar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin At-Taura da Linjila: umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, halattawa mutane dukkan daddaɗan abu wajen ci wajen sha, shine duk abin da baya cutar da hankali, baya cutar da lakar jiki, da kuma haramtawa mutane dukkan mummunan abu ta wajen ci ko sha, shine duk abin da zai cutar da hankalin dan adam ko kuma ya cutar da wato ainihin lakar jikinsa, ya zama khabith. Yanzu an haramta mushe dan yana cutar da lakar jiki, to haka kuma taba tana cutar da lakar jiki. Wannan ijma'i ne cewa taba tana cutarwa, da haka ba shi halatta cinikayyarta, ba shi halatta kuma shanta. Duk mai sayar da taba to yana sayar da guba wa mutane, yana taimakawa wajen lalata al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fataucinta da sayar da ita duk bai halatta ba. Da haka ko da ƙasashen Turai suka haramta shanta, suka haramta fataucinta, waɗanda ma suke da'awar 'yancin ɗan adam suna ganin idan suka ce sun haramta kamar sun shiga cikin haƙƙin ɗan adam, sai suka sanya haraji matsananci ga kamfanonin taba ta yadda ba za su iya biya ba, dan dai su hana mutanen su shan taba. Kuma yanzu dan Allah, ko da ƙarfe, mashin na hawa ko mota, zaman lafiyarta shine fitar da hayaki. To kai kuma sai ka zuƙi hayaki, ya zaka ka zauna lafiya? Allah ya tsare mu. Wannan yana tambaya dangane da kallon mace ajnabiya. Idan an ce mace ajnabiya, ita ce matar da ba matarka ta aure ba, ba kuma muharramarka ba. Muharrama ita ce wadda shari'a ta haramta maka ka aura, kamar yarka, kanwarka, mahaifiyarka, kanwar mahaifiyarka, kanwar mahaifinka, yarka ta cikinka, yar ɗanka, jika kenan. Waɗannan su ne maharim minan nisa. Kallon waɗannan ba laifi ba ne, amma wadda take ba wannan ba to su ne ake kira al-ajnabiyat. Matar da take ajnabiyya, kallanta menene hukuncin sa? Shin kaba'ira ne daga cikin kaba'irul dhunub? A'a, kallon mace ajnabiyya haramun ne da nassin Alqur'ani. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Ka ce wa mu'minin su rintsa idanunsu, ma'ana su daina kallon matan da ba nasu ba kallo na sha'awa. Wannan kallon ya shafi kallo a fili physically ga gata, ya shafi kallo ko da a talabijin ne, ya shafi kallo ko da a cikin majalla ta fitsara, irin mujallu na fitsara, ya shafi kallo kowane iri.
In dai mutum ya kalli mace ajnabiyya da nufin sha'awa to haramun ne, kuma titi ne daga cikin tituna da ke kai mutum zuwa ga zina. Idan mutum ya daure sai Ubangiji ta Allah ya hakurkurtar da zuciyarsa. Amma matuƙar kullum zaka buɗe idan ka kalla, to sai ka ga wadda shedan zai ƙawata maka cewa ta fi matarka ta gida kyau, ko da ko matarka ta gida ta fi ta kyau. Da haka sai mutum ya haƙura ya roki Ubangiji ta'ala taimako da agaji ta yadda zai daina kallace-kallace. Allah tsare mu. Wannan yana cewa ya halatta mace ta yi amfani da maganin da zai dakatar da jinin al'ada lokacin da Ramadana ya zo don ta samu ta yi azumi ba tare da ta sha ko ɗaya ba. Ita ma wannan tambayar na sha amsa ta da maganganun da malamai ke yi cewa ya halatta, amma da sharaɗin cewa maganin ya dace da jikinta, baya da wani side effect da zai haifar mata, baya da wata matsala da zai haifar mata. Domin galibin waɗannan magunguna da mace za ta yi amfani da su ko don su jawo al'ada kafin lokaci ko kuma su hana al'ada zuwa idan lokaci ya yi, suna da side effect nasu wanda suke haifarwa mata. To idan kin samu gwaji da shawara daga likita kwararre cewa maganin ba zai cutar da ke ba, to ya halatta ke amfani da shi. Ya rage kuma abu na biyu shine idan kina da miji kuma sai kin nemi izinin mijinki akan haka, tunda zuwan al'ada ko rashin zuwanta yana da alaka da samun damar ɗaukar ciki ko rashin samun damar ɗaukar ciki, yana da alaka da saduwa ko rashin saduwa da mace. Dan idan al'ada ta zo ba saduwa da ita, idan ko bata zo ba kuma akwai halaccin saduwa kenan. To kin ga in zaki jawo ta shi kuma daidai lokacin da yana sha'awar ki, ina amfanin ki jawo al'ada ki haramta masa kanki. To amma idan baki da miji to shikenan wannan daga kin sami shawarar likita kwararre cewa zaki yi amfani da shi, shikenan zaki yi amfani da maganin, baki bukatun kuma neman izinin wani tunda baki da miji. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Ubangiji ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi musu tanadin duk abin da kuka sami iko na ƙarfi, wa min ribatul khayl da kuma ɗaurarrun dawaki, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, waɗanda da wannan tanadi ne za ku razanar da ‘yan adawa da Allah, za ku razanar da masu adawa da ku, wa akharina min dunihim la ta'lamunahum, kuma ta hanyar hakan ne za ku razanar da waɗansu min dunihim da ba waɗannan da kuka sani ba, la ta'lamunahum, ku din ba ku san su ba, Allahu ya'lamuhum, amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya san su. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah, duk abin da kuka ciyar ko menene fi sabilillah dan yaɗa kalmar Allah, dan addinin musulunci ya yaɗu ya samu karɓuwa a ban kasa, yuwaffa ilaikum, za a cika muku ladanku, wa antum la tuzlamun, kuma lalle ku ba za a zalunce ku ba, ba za a tauye muku wani lada da kun cancanci a ba ku shi ba, ba kuma za a zarge ku ko a tuhumce ku da laifin da ba ku ji ba, ballantana ku gani. Wato wannan aya tana umarni ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa su zanto masu tanadi. Saboda me? Yaƙin Badar da aka yi sun fito ba da niyyar yaki ba, kamar yadda muka faɗa muka maimaita a baya. Domin masu makaman cikin su ba su kai 1 cikin 10 ba ko 2 cikin 10, waɗanda suke haye akan abin hawa ba su kai kashi 5 cikin 100 ba gaba ɗayansu. Kaga kenan galibi ba su fito da niyyar yaƙi ba. To amma tare da haka aka yi yaƙi kuma Ubangiji ta'ala ya ba su nasara. To kada su ɗauka wannan yaƙi da aka yi bisa ga ƙaddarawar Ubangiji ba bisa ga zaɓin su ba kuma har suka samu nasara, to haka zai ci gaba da maimaituwa nan gaba. Lalle su yi tanadi kar su fita hannu haka wajen yaƙi. Shine ma'anar wa'iddu lahum, ku yi musu tanadi su mutan Makka ko su kafare da suka saba wa Allah a duk inda suke, ku yi musu tanadin mastata'tum, irin abin da duk kuka sami iko, min quwwa, na ƙarfi. Lafazin quwwa ya shafi kowane ƙarfi, amma hadisi ya tabbata Cikin Sahihu Muslim daga Uqba ibn Amir, manzon Allah ya ce ala innal quwwata ramiyu, ku saurara ku ji, ƙarfi da ake nufi ƙarfi shine harbi, ko kuma mafi mahimmanci daga cikin abin da ke tabbatar da ƙarfin ƙasa da ƙarfinta ta fuskar tsaro da ƙarfin sojojinta shine harbi. Abin harbawar da gwanancewa wajen iya saiti yayin da za a harba, don ko da akwai abin harbawa amma baka iya harbawa ba, ba zai maka amfani ba. Ko mun kwarewarka da iya saiti wajen iya harbi, in babu abin harbawa to kuma nan ma ba wani amfani. Dan haka kenan ala innal quwwatar ramyu, ku saurara ku ji, ƙarfi shine iya harbi. Lokacin da manzo Allah ke wannan magana suna harbi ne ko da kibiya ko da kwari da baka, wato su harba kibiya ta hanyar kwari da baka ko su jefa maki, galibi shine abin harbin su. Amma a yau abin harbi ya canja, yana ta ci gaba, yana ta ci gaba. To kowane irin zamani da irin abin harbin su, kuma shi din manzon Allah yake nufi a matsayin shine ƙarfi. A garin da ci bayan su bai kai su yi makamai na zamani ba, wato sai da takobi da mashi da kibiya, to wannan shine ƙarfi a irin wannan garin. A garin da sun kai su harba igwa, su harba bindigogi masu jigidan harsashi, wannan shine ƙarfi a garin. A garin da ci gaban ya tsara haka, ko a zamanin da ci gaban ya tsara haka, ana amfani da rokoki masu cin tazara kilomita 1000 su je su harba makami. Waɗansu ma makamai masu linzami an yi musu kawuna na nukiliya, ta yadda idan sun sauka sun sai su tarwatse su zama nukiliya. To wannan shine ƙarfi a irin wannan zamanin, kuma irinsa ne ake buƙata ko ɗin ku yi tanadi don ku kare martabar ku a matsayin ku na al'umma. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Duk ƙasar da ba ta da wannan ƙarfin, komin yawan mutanenta, to ta zama shirme kenan. Amma duk ƙasar da take da ƙarfi a yau na harbi, komin rashin ƙarfin ta waɗansu fuska, dole za a rinka jinta ta kafofin yatsa labarai, kuma dole a tattauna da ita kan waɗansu matsaloli da suka shafi duniya. Yanzu ka duba talauci irin na Koriya ta Arewa, amma dole Amerika tana buƙatar tattaunawa da ita, saboda me? Ta mallaki rokoki manya-manya, kuma duk makaman da suka kirkiro mai linzami sai a ɗana shi ya yi saitin wani gari cikin manya-manyan garurukan Amerika. Su ce ai idan an saki makami kaza zai iya sauka a Los Angeles, zai iya sauka a ina ne, zai iya sauka a ina ne. Kaga dole a tattauna da su, a ba su fulawa, a ba su alkama. Saboda me? Saboda suna da makamin nukiliya. Wannan shine kuwa din da manzon Allah ya faɗa. Kun ga wannan mu'jiza ce ta annabi da ya ce ala innal quwwata ar-ramyu. Abinda ake nufi da ƙarfi shine ar-ramyu. Duk wanda baya da wannan to baya da ƙarfi. Yau ko mun yawan sojoji, in sojojin ƙasar ka sun kai miliyan 1, amma ba su da makamai masu guba, ba su da makamai masu cin tazara mai yawa, ba su da nukiliya, ba su da makami mai linzami, ba su da rokoki, sun zama shirme kenan. Ka duba kwanan da rikicin da aka yi tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Hezbollah ƙungiya ba kasa ba, ƙungiya daga cikin kungiyoyi, amma tunda sun mallaki irin waɗannan rokokin waɗanda suke cin tazara mai yawa su kai farmaki cikin tsakiyar Isra'ila, dole aka yi maza aka sulhunta yaki, aka kawo sojojin shiga tsakanin yau na Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma sauran ƙasashen musulmai da ba su mallaki wannan ba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shiru sama da shekara 40 ana kashe musulmi a Kashmir. Babu wani kuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ce a kai sojojin shiga tsakani, saboda mai waɗanda ake kashewa ɗin ba su da abin da za su kare kansu. Kun ga wannan dai yana ƙara tabbatar muku da mu'ujizar manzon Allah da yake cewa ala innal quwwata arrabi wa iddu lahum masatatun min quwwa, sai kuma ya ce wa min ribatil khayl, sannan da ɗaurarrun dawaki. Lafazin ribat daga rabata yarbitu ribatan, sun ce masdari ne. Waɗansu suka ce arrabtu shine masdar, amma arribat ismul masdar ne. A taƙaice dai fi'ilin rabata yarbitu ko rabata yarbutu yana da masdari biyu, ko arrabtu ko arribat. To shi arribat din mushtarakun ne baina ma'anin muta'addida, yana da ma'anoni daban-daban. Akan ce arribat ana nufin madaurin dabba wanda za a daure ta da shi a jikin turki. Akan ce arribat ana nufin madauri da ake daure bakin buhu da shi, ko bakin salka, ita ce fata da ake jemewa a rinka zuba ruwa a kai, kaga za a daure bakin ta dan kan ruwan ya zube, ana kiran shi da suna ribat. Manzon Allah kuma ya bashi ma'ana ta shari'a. Daga cikin ma'anonin shari'a da manzon Allah bai kalmar arribat na nufin yin alwala ka je masallaci da wuri kana jiran liman tun kafin a kira sallah, wannan manzon Allah ya ce sunan shi riba. Sannan kuma yana daga cikin ma'anoni da aka bashi na shari'a lafazin arribat Na nufin zama na jiran ko ta kwana akan iyaka ta ƙasar musulmai, a inda ake tsammanin abokanan adawa na iya shigowa ko yaushe, ka je wurin ka zama sojan tsaro, to kai ma kana cikin ribati. Da haka Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Da haka wannan yana ɗaukar ribat. Sannan ar-ribat idan mun koma ma'anarsa ta larabci yana ɗaukar ma'anan ɗaurarrun dawaki wanda adadin sa ya kama daga 5 zuwa sama. Duk adadin dawakin da suke ɗaurarru ba su kai 5 ba, ba a kiransu riba, sai sun kai 5 zuwa sama. To manzo Allah ya ambace su cikin abin da ake yin tanadi dan yaki dan jihadi na musulunci. Kuma ya faɗa cikin hadisi ya ce al-khayl ma'qudun fi nawasiha al-khayr ila yawm al-qiyamah. Wato dawaki an daura alkhairi akan zankon su har kiyama ta tsaya, saboda ana amfani da su wajen yaki wajen jihadi. Da haka Allah ya rantse da tafiyar su da tayar da kurarsu da kukan ciki da suke lokacin da suke kai farmaki lokacin asuba. Wal adiyati dabha fal muriyati kadha, ko fatan su in sun taka kasa kaga dutse yayi tartsatsi kamar wuta ta tashi. Fal mughirati subha, ka gani wato kai hari a lokacin asuba. Dukkan waɗannan Allah ya yi rantsuwa da su saboda doki ana yin jihadi da shi. Wani na iya cewa a yanzu lokacin doki ya wuce, lokacin sa baya wucewa, sai dai kace an samu waɗansu ababe da suke tallafawa doki wajen yaki, amma ba sa iya dakatar da aikin doki. Dan duk irin yadda ƙasa take da sojoji na sama da makamai na sama, za ta je ta yi ruwan bama-bamai, ba ta iya cin wata ƙasar ta kama ta har sai ta shiga da sojojin ƙasa. To idan an shiga da sojojin ƙasa kuma akwai kurɗa kurɗar da sai doki ne zai iya bi, tanka ba za ta iya shiga ba. Kaga nan ma dai mu'jizar annabi ta tabbata, alkhayl ma'qudun fi nawasiha alkhair ila yawm alqiyamah. Alkhayl ma'qudun fi nawasiha alkhair ila yawm alqiyamah. Sojojin Rasha sun zama shaida akan wannan, da suka mamaye Afghanistan kusan shekaru 9 zuwa 10, suka sauka da tankokin yaƙin su da komai nasu, amma sai ya kasance akwai waɗansu saƙoƙi da waɗansu wurare da tsaunuka waɗanda ba ka iya shiga wajen sai da dawaki. Su ‘yan Afghanistan suna amfani da dawaki, su ko ba su iya hawa doki ba sai tanka, tanka kuma ba za ta iya bi ta wajen ba. Kaga dai har yanzu mu'ujiza ta doki tana nan. Duk abin da za a samu na makami zai tallafa wa doki ne, amma doki shine doki, kuma wancan abin shine wannan abin, amma dai doki daban kuma wancan din daban. Wa iddu lahum masafatun min quwwatin wa min ribatil khayl. Idan kun yi wannan tanadi me zai faru? Turhibuna bihi, da wannan tanadin za ku firgitar da aduwallahi abokanan adawar Allah, so ne kafirai wanda sun kisi musulunci kuma sun ƙi kukuyi. Domin idan suka ƙi suka ce kukuyi babu wata rigima, lakum dinukum wali din. Amma su ba za su yi ba kuma sun ce kuma kuma kar ku yi, to kun ga a nan gurin dole ba za a zauna lafiya ba. Ka tuna ka in tuna wa menene abin rigima a ciki, amma ka ce kai za ka tuna ka kuma ni ba zan tuna ba sai dai in zo mu yi tarayya cikin naka ko min dattinsa, to ai wannan kayan mun zalunci, ka tauye min haƙƙina a matsayina na bil adama. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum. Akwai waɗansu daban waɗanda ba wanda kuka sani ba, ba ku san su ba. A lokacin ana yi wa annabi magana, kafiran da ya sani a zamaninsa su ne mutanen Makka. Sai Allah ce wa akharina, akwai waɗansu daban min dunihim waɗanda ba su ba, la ta'lamunahum, ba ku san su ba. To malamai suka ce su wane ne waɗannan wanda ake ishara cewa annabi da sahabbai ba su san su ba? Waɗansu malaman tafsiri suka ce su ne Banu Quraiza, waɗansu malaman tafsiri suka ce daular Romawa da daular mutanen Fasha, waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a su ne shayatinul jinni, da akwai kafirai cikin aljanu wanda manzon Allah bai san da su ba kuma suna adawa da musulunci. Amma dai zance mafi inganci cewa waɗanda ake nufi da wannan gaba a cikin aya su ne munafukai, saboda ayar da ke cikin suratul Tauba ta fassara haka: wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'azzibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Kaga wa akharina min dunihim la ta'lamunahum su ne munafikai. Ko ba za ku iya gane su ba, sun furta kalmar shahada suna cikin ku, amma ba ku san ba zukatan su a cike suke da datti, suna kin ku, suna kin addinin ku, amma sun saje da ku. Kaga su ne akharina min dunihim la ta'lamunahum, su ma in sun gan ku cikin tanadi a firgita suke, a tsorata suke, gani suke kullun za ku iya gane su. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahzarhum qatalahum Allahu anna yufakun. Allahu ya'lamuhum, Ubangiji yana sanar da su. Ubangiji ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Abinda duk kuka ciyar dan ɗaukaka kalmar Allah Dan yaɗa musulunci, to za a cika muku ladansa, ba za a zalunce ku da komai ba. Sai Allah ya
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Kafin mu shiga waɗannan ayoyi, ajiyar doki akwai hadisai a kansa, domin ribatul khayl waɗansu sukan ɗaure dawaki saboda dalili na jihadi, waɗansu sukan ɗaure su saboda dalili na alfahari da fariya da ƙarfafa mulki, waɗansu sukan ɗaure su dan idan dawakin sun ƙoshi su kai su su sayar su samu riba. Manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi ya ce alkhailu li thalatha, dawaki na mutum uku ne, li rajulin ajrun wa li rajulin sitrun wa ala rijlin wizrun. Akwai wanda zai ajiye doki kuma ya samu lada a sanadiyar ɗaura doki da kiwon doki. Wa li rajulin sitrun, akwai wanda zai ajiye doki kuma sai ya zame masa rufin asiri, dawakinsa su suturce shi. Wa ala rijlin wizrun, wa ala rajulin wizrun, wani mutumin kuma idan ya ajiye doki zai zame masa zunubi. Sai manzon Allah ya bayyana kowanne daga cikin su, ya ce mutumin da zai daure doki ya samu lada shine dukan wanda ya garke na dawaki ɗaya, biyu, uku ko sama da haka, ya daure su yake ciyar da su dan saboda jihadi fi sabilillah. Manzo Allah ke cewa duk abin da za su ci da abin da za su sha da kashinsu da fitsarinsu duk ana tabbatar masa lada ne a cikin mizanin sa ranar tashin kiyama. Saboda me? Manufarsa innamal a'malu binniyat. Na biyu shine wanda ya daura doki dan su same masa sutura, shine mutumin da ya daura dawaki dai idan sun koshi ya kosar da su ya je ya sayar ya ci riba. Manzo Allah ya ce wannan sun zame masa rufin asiri. Cinikayyar dawaki akwai rufin asiri a cikin ta ga masu yi. Na uku wanda ya daure doki kuma wato ainihin zai samu zunubi shine manzo Allah ya ce wa rajulun rabataha fakhran wa ri'aan wa niwa'an fa hiya ala zalika wizr. Shine dukkan mutumin da ya daure dawaki dan alfahari, a ce yana da dawan dawaki dan nuna wa mutane yana kwalliya da doki, to wannan shine a kowace rana aka waye gari zunubin sa ke karuwa. Wannan hadisi yana da nauyi ƙwarai da gaske, amma dole mu karanta shi a haka tunda manzon Allah ya faɗa kuma riwayar Bukhari, yaya muka iya. Amma jidin sai ya sa mu san da wata manufa za mu ajiye dawakin mu. Wa min ribatul khayl, ƙarƙashin wannan malamai suke kawo wannan hadisi ƙarƙashin wa min ribatul khayl. Ubangiji ta'ala ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Su kafiran Makka idan sun karkata zuwa ga yin sulhu fajnah laha, to kai ma ka karkata zuwa ga yin sulhu, don su gane addinin ka ba wai kishirwar jinin mutane yake ba. Takwabbanan ku ko musulmi ba kishirwar jinin wanda ba musulmi suke ba. A'a, kukan yi yaki ne don ku tsare martabar masallatanku, makarantunku, gidajenku, dukiyoyinku, garurukanku. Amma ba wai kuna yin yaki ne ba kawai dan sha'awar zubar da jini, dan son kisa, dan ta'addanci, kamar yadda yau kafirai suke faɗa. Ƙarya ne, ba haka ba ne. Inda wannan ce manufar da ba za a shar'anta muku yin sulhu ba. Amma gashi a nan aya tace wa in janahu lis-salmi fajnah laha. In suka karkata zuwa ga tsagaita wutar yaki ayi sulhu, to kai ma ka karkata ka yadda ayi sulhu din. An gane ku? Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, kar ka ɗauka cewa sun faɗa ne don su yaudare ka. Allah zai ganar da kai in ƙarya suke, kuma za ka gane din. Kuma Allah zai baka kariya ya kame hannunsu ga barinka. Wa tawakkal ala Allah innahu huwa samiul alim. Lalle Allah shine as-sami' mai ji, sannan kuma shine al-alim, masanin kowa, masanin komai. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan aya an shafe ta. Suka ce ayar da ta shafe ta ita ce ayar da ke cewa wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, ko kuma ayar da take cewa fa idan salakhal ashhurul hurum faqatulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuduhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad. Amma Ibn Kasir ya ce zance mafi inganci wannan aya tana nan a zaune yadda waɗancan suke can a zaune.
Idan hali ya kama na ayi yaki sai ku yi yaki, ku dogara ga Allah, shi zai ba ku nasara. Idan hali ya kama na ayi zaman lafiya, kar ku ce ku ba ku son zaman lafiya. A zauna a yi sulhu, a kawo sharuɗan zaman lafiya wanda ku ku tsare su su tsare. Amma in suka gane ku din babu yaki a cikin tafiyar ku, ko idan an mare ku ne a ɓangaren dama sai ku juya kuma tun hagu dan a ƙara na biyu, to shikenan kowa sai taka ku, kun zama karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Amma idan sun gane a cikin kamus ɗinku akwai famanni ita da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, to kowa zai kiyaye ku, ba wanda zai keta muku hurumin ƙasashen ku da garurukan ku. Da haka dai in sun nemi sulhu sai a yi. Ubangiji ce wa in yuridu an yakhda'uka, idan ko sun so su yaudare ka, da haka suka ce sulhu sulhu zaman lafiya, to fa inna hasbaka Allah, Ubangiji ta'ala ya ishe ka, zai faɗakar da kai in sun warware alkawali ko in suna shirin warwarewa dan ka sani. Huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shi Ubangiji shine wanda ya karfafe ka da nasararsa, wa bil mu'minin kuma ya karfafe ka da taron mummunai, wanda wannan ke nuna duk irin yadda kake da ƙarfin hali wajen da'awa da faɗakarwa da wa'azi, kana buƙatar mataimaka a fagen da'awa, kana buƙatar mataimaka a fagen yaɗa musulunci, mataimaka cikin masu mulki, mataimaka cikin mawadata, mataimaka cikin zunzurutun matasa 'yan gaba dai gaba dai ɗin addini, mataimaka cikin maza, mataimaka cikin mata, mataimaka cikin ɗaliban ilimi, mataimaka cikin hafizai, dan haɗa ƙarfi da ƙarfi ake dan a isar da musulunci inda bai je ba, a kai shi inda bai kai ba, kuma kowa yana da haƙƙi ne ba da gudunmawa a kai. Da haka sahabban annabi suka zanto akwai 'yan kasuwa, akwai manoma, akwai masana hadisi, akwai mahaddata alqur'ani, akwai sojojin yaƙi. Waɗansu sun yi fice a wajen yaƙi irin su Khalid bin Walid, bai yi fice wajen haddan Qur'ani ko hadisi ba. In an ce kawo hadisin da Khalid ya rawaito sai ka daɗe, amma da an ce kawo wani Abu Huraira sai ga kana da guda 4 ko 5 a aljihunka zaka mika. Kaga wannan yayi fice a can, wannan yayi fice a nan. Bisa ga ka'idar kul kullun ya amalu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Kowa ya motsa a inda yake, likita ya motsa a inda yake, dan boko ya motsa a inda yake, malamin addini ya motsa, makiyayi, manomi, maza mata, la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Suka ce kar ka tara tarkatanka na tafiya ka sa a kwando ɗaya, raba. Idan ka tara a kwando ɗaya kwandon ya bata, ya zaka yi? In sa waɗansu a can, ka sa waɗansu a can, ka sa waɗansu a can. Zaka shiga cikin taro, kar ka sanya kuɗinka a aljihun ɓangaren dama kaɗai, raba, waɗansu a aljihun gaba, waɗansu a aljihun dama, waɗansu a hagu, waɗansu a cikin antakwarya. Idan an yanke na nan, na nan yana nan. Amma in ka tara a wuri ɗaya sai aka murkushe ka, to shikenan sai me? Da haka hikima ta musulunci shine ta ko ina a shiga, kowa ya ba da gudunmuwarsa. La tadkhulu min babin wahid wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shi ya taimake ka da nasararsa, shi ya taimake ka da mummunai. Ma'ana akwai buƙatar a tallafawa annabi da nasarar Allah, a tallafa mishi kuma da nasarar da mummunai za su bashi, goyon baya da mummunai za su bashi. Wannan mummunan wa allafa baina qulubihim, Ubangiji ya hada tsakanin zukatansu. Bayan da suna ɗan adawa da juna a dalili na kabilanci, a dalili na bambancin gari, a dalili na bambancin gida, suna yakar juna. Ausu da Khazraj sama da shekara 40 suna yaƙi da juna. Amma zuwan manzon Allah sai suka dinke, suka zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Wa allafa baina qulubihim. Allah ce law anfaqta ma fil ardi jami'an, inda zaka ciyar da duk abin da ke ban kasa, ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya hada zukatansu ba. Dabarar annabi ko dabarar mai dabara baya iya hada kan mutane, sai da taimakon Allah, sai daga mankatar din Allah, sai da agajin Allah. Wa'azin mai wa'azi baya iya haɗo ma kan al'umma waɗanda suke yare daban-daban, sana'o'i daban-daban, matakin rayuwa daban-daban, tsawon shekaru ko gajarta ko tsakatsakiyar su daban-daban, amma Ubangiji ta'ala ne ke haɗa zukatan mutane akan abu ɗaya. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ubangiji ta'ala ne ya lallashi zukatansu suka zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Innahu azizun Hakim. Allah shine aziz mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan shine Hakim mai hikima a cikin duk abin da ya zanta.